To sai wanne?
Assalamu alaikum ya shehi.
Salam.
Ina tambaya akan salatu tasbihi, a ƙara mun ni. Salatu tasbihi zaman nan na biyu, shin tana da tahiya ko ba ta da tahiya? Muna son a ƙara muna bayani akan.
Salatu tasbih raka'a huɗu ce, karanta Fatiha, a dora kowane abu da aka samu na sura, sana ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar sau 15. In an yi ruku'a faɗa sau 10, in an ɗago a faɗa sau 10, in yi sujada a faɗa sau 10, in an taso a faɗa sau 10, in kuma sujada a faɗa sau 10, in za a tasowa sai an faɗi sau 10 kamun a miƙe, in miƙe kan Fatiha da sura a karanta sau 15. Kullum kowane canji goma goma za a yi, amma in karatun Fatiha da sura 15 za a yi, a yi raka huɗu. Shine salatu tasbihi, za ta gafarta mutum zunubansa na farko da na ƙarshe, da bayyanannu da ɓoyayyu, da zunubin da aka yi da gangan da wanda aka yi na kuskure, duk zai gafarta. Allah ya mana gafara. To lokacin sallah jama'a.
Sai da shehu, yan uwa suna neman tajdidi, wasu kuma za su karɓi ɗariƙa.
Ya jama'a, ku shiga ɗariƙar Shehu Tijjani. Wallahi zamani ya yi yanzu in mutum ya bar kansa bai shiga ɗariƙar Shehu Tijjani ba akwai wahala. Domin an ce ƙarshen zamani Mahadi wakilin Annabi zai bayyana tare da masu la ilaha illallah. Ƙarshen zamani wakilin shaidan zai bayyana tare da maƙiya la ilaha illallah. To in kana tsakani baka wannan baka wannan, sai ka rasa yadda za ka yi. Saboda haka don Allah ku karɓi Shehu Tijjani. In kai istighfari zai raba ka da zunubinka wanda zai cuce ka. In kai salatin Annabi, salatin Annabi zai mai da kai wajen Annabi. In kai la ilaha illallah za ta mai da kai fadan Allah. Ya fi maka akan kana kafirta waliyye, kana kafirta musulmi, ka je lahira ai ta babbaka ka, ai ta dukanka. Saboda haka makiya Tijjaniya ba irin ku ba ne. Makiya Tijjaniya waɗansu mutane ne masu cewa siyasa ta fi sallah, jefa ƙuri'a ya fi salawati, mata su fito su yi karatu, jefa ƙuri'a ya fi tsayuwar jefa ƙuri'a ya fi tsayuwa. Irin waɗancan ne suke ƙin ɗariƙar Tijjaniya. Ko ina ruwanku da ƙin ɗariƙar Tijjaniya? Inda za ka samu shiga cikin jama'an Annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'an istighfari, inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah yana son ka. Jama'a, duk wanda bai shiga ɗariƙa ba, don Allah ya yi ƙoƙari ɗariƙa don ya huta da wannan wahala na mutane masu sukan ɗariƙa, masu zagin waliyai. Duk wanda bai shiga ba da yau ya shiga. Hannu ba ku ɗariƙa Shehu Tijjani, wanda muke ciki an mana tajdidi gaba ɗaya. Duk wanda muke ciki an mana tajdidi gaba ɗaya. Wanda ba ya ƙoƙari ya shiga, mai ake jira? A daga hannu, duk wanda ya daga hannunsa waya ciki, to ya daga hannu zan bashi, banda wanda suke ciki, ba sai kun daga hannu ba ko wanda muke ciki. Wanda zai shiga yanzu, ku duba mana hannaye ka samu. Ku shiga ɗariƙar Shehu Tijjani, ku yi istighfari, ku yi salatin Annabi, ku yi la ilaha illallah, ku rabu da zunubi, ku koma wajen Annabi, salati, ku koma wajen Annabi, ku yi la ilaha illallah, ku koma wajen. An daga hannaye? To a dudduba duk wanda ya shiga, mai kuke jira? Ko ya ko ƙanana ko maza ko mata, muna neman kowa shiga ɗariƙar Tijjaniya. In ƙanana ne to alheri ya shiga zuciyoyinsu tun suna ƙanana ya zauna, in ya leƙa zai koma. In aka bar zuciya buɗe, sharri ya taru cikin zuciyoyin, alheri ya leƙa sai ya koma. Ya ba su ɗaga hannu. Ɗariƙar Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta falala, duk wanda ya shiga cikinta Allah zai masa gafara, zai sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai jikan iyayensa da matansa da yayansa, ko ba shiga ɗariƙa ba, albarkacin mutumin wanda ya shiga ɗariƙa zai ja su duka baki cikin falalan Allah. Allah da ya kawo ɗariƙar Tijjaniya bai ce dole ba, a ya kwaɗaitar ne, wazkuri rabbika bukuratan wa asilan bil guduwi wal asali ashi wal ibkari bukuratan wa ashiyan. Kwaɗaitarwa yayi ta ya ce inna hazihi tazkira, wannan duka wazi nake muku. Fa man sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga ubangijinsa. To Allah ne yake kiranka saboda yana son ka ne ke bayyana ka ɗauki hanyar shiga wuta ba, saboda yana son ka ya ce lalle lalle ka shiga hanyar aljanna. Zuwa wajensa sai ka ga dama, to kai baka da hankali. Allah yana kiranka ka je wajensa amma sai ka ga dama, ba za me zai sa ba za ka ga dama ba? Fa attakhadha ila rabbi sabila. To in an shiga ba fita, sharadi na farko kenan. Ya jama'a, in fa an ɗauka ba a bari, wata tutarce kenan har abada. Ba haɗa ɗariƙa Tijjaniya da wata ɗariƙa.
Ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, kamar a haɗa kindirmo da miyan manja. Kuma ba a zuwa ziyaran wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su, amma in ba Tijjaniya suke yi ba, ba za mu ziyarce su ba, domin ziyara bara ce. Ko na zo nan, ko na zo nan Lagos, na sauka gida Alhaji Abafi, na fi ƙarfi in yi bara balle in na sauka Shehu Tijjani. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, domin an ce da kana ba kowa sai musulmi, wanda ba san inda yake sallah ba, ba a san. A riƙa yin ta cikin jama'a ma ba a bin izala sallah, saboda annabi ya duk musulmin da ya faɗa musulmi kafiri ya zama kafiri. To dan izala ce duk wanda izala ba kafiri ne, ko uwarsa ko ubansa. Saboda in ka bi shi ka gare ta annabi kenan. Kulawa da sallah, yin ta cikin jama'a, girmama idan musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, kamu yan uwa, ba a shan taba. Lokacin da Shehu Tijjani ya sa wannan shari'i ba a shan taba, an yi ta yin surutu. Allah da iko a lokacin ake to gashi bai ambaci zina ba, bai ambaci sata ba, bai ambaci ƙarya da girman kai ba, wai taba kawai. Ba na so ya bayyana karamar Shehu Tijjani. Ya duniya in ka shiga gidan mai za ka ga an rubuta "No smoking", smoking ba za a ce no ƙarya, no neman mata, no smoking. Kwanan nan China ma ta shiga sahu, ta sa doka ba a yadda sha taba cikin taro ba. China ma. To saboda haka wannan su ne sharuɗa, bambancin na maza da mata. Namiji zai bar gidansa ya nemi jam'i na sallah ko na wazifa ko na zikiri, amma mace za ta tafi dan a gidanta za ta yi komai. Namiji za a ce masa ya girma iyayensa, amma mace za ta ce ta girma mijinta. Iyakan bambancin kenan. Amma duk wanda ya da wannan sharadi ya yi niyya, zan ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani. Mu dai da muke kan dunnan amana tajdidi gaba ɗaya abin da yake. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حقه ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم ومن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. Na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani, lazimi da wazifa da zikiri ma ku ce kun karɓa. Ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To kowa sai ya tambayi wanda iyaye koya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharaɗin jauhara. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. To Allah muku albarka. Allah ƙara ne. Allah ƙara son annabi. Allah sa da alheri. Wanda suka shirya wannan taro da suka taimaka, Allah saka musu da alheri. Wanda aka suka samu zuwa, Allah saka musu da alheri. Wanda suka samu zuwa, Allah ya ba su lada. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'jizarsa. Albarka Shehu Tijjani karamarsa. Albarka Shehu Ibrahim da faidarsa. Albarka Alqur'ani da ayoyinsa. Allah ya maimaita wannan alheri.
Amin.
Allah ya gyara mana sha'aninmu. Allah ya kyauta mana. Allah ya kiyaye mana addininmu. Ya kiyaye mana mutuncinmu.
Amin.
Allah ya kiyaye mana Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Allah ya kiyaye Najeriya, ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Allah ya karya kafirci, ya musulunci.
Amin.
Allah ya karya izala, ya taimaki ɗariƙa.
Amin.
Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mun gode, Allah ya da alheri. Kowa Allah ya biya masa buƙata. Kasuwanci, Allah ya buɗa musu kasuwancinsu.
Amin.
Wanda shi yake damun su, Allah ya yaye musu.
Amin.
Wanda suke nema ba samu ba, ko gida ko kuɗi ko ayyuka, Allah ya biya buƙata.
Amin.
Ko aure, Allah ya biya buƙata.
Amin.
Kowane buƙata dai Allah ya biya mana gaba ke ɗaya. Da mu da masu neman addu'a wurin mu duk Allah ya biya mana buƙata gaba ɗaya. Fatiha da salatul Fati.
Amin.
Allah ya maimaita mana. اللهم صل على سيدنا الفاتح والخاتم والهادي صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله. Allah maimaita mana.
Sai dai sai mu miƙa abin magana ga babanmu Alhaji Rafi domin ya gabatar mana da ta'aziyar Sayyida Aisha a gare ka sai.
A riga ya gabatar, a maimakon ku gaba, Allah ba ku lada gaba ɗaya.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu rahmatullah.
Wato ita ta'aziyya Ba ta riba kuma ba ta yawa. A kowane lokaci aka taru, akwai mutanen da suke ba su samu labarin rasuwar ba, suka samu labari duk inda suke sun yi ta'aziyya, sun yi karanta fidda'i. To kuma Allah da ikonsa ga shi Allah ya kawo mu wannan rana ci a bara aka yi alkawari a nan cewa in Allah ya yarda za mu gayyato shi ya zo ya mana maulidi. To Allah ya yarda din, kuma an zo an yi maulidin.
Alhamdulillah.
Da ya rage kwana 3 za a yi maulidi ko 4 ne, Allah ya kawo wannan rasuwa. To nan bayan Allah da 'ya'yansa da jikokinsa wanda suka koma gidan rahama Allah, to Allah ya ƙara musu rahama. Kuma sannan wannan bai hana cewar maulidin da aka shirya shehin zai ya turo mana 'ya'yansa maimakon sa. Saboda haka an turo mana Sayyidi Muhammadu Bashir da Sayyidi Muhammadu Nazir, sun zo sun maulidi wanda mutane suka yi shan cewa wasu ma suna cewa ko da shehin ya zo ma, wato wannan bayanin nan ‘ya'ya nasa suka yi, musamman Muhammadu Bashir, irin bayanan da ya yi mutane ba su taɓa jin wayannan bayanan ba. Muna daga cikin wayanda muka yi shauƙin irin bayanan da ya yi, saboda ya ba da tarihin adadin salatihi wanda ake yi kullum da wanda ake da wanda ake a wata, miliyan suna da yawa, wanda kamar da za ka fatiha haka ya jira mana su ya karanta. Saboda haka muna fatan kamar shehi ya bayani yanzu ɗin nan, a tura 'ya'ya malamai na kirki saboda ilimin da zai amfane su ya amfani kuma bayan su. Amma iyaye yanzu sun fi son 'ya'yansu za su yi karatun larabci su dawo sun dawo da digiri kaza, digiri kaza. Ba mu ce a ba, amma wa'annan da ake renawa ɗin nan, wato abin da suke tare su ya fi wannan digirorin da kuke da su. Tunda za ku samu digirin ba ku aiki da shi, in ba ya sa ma sai hallaka. Saboda haka mune wa shi godiya da ya cika mana wannan alƙawari da a bara da ya mana gorin cewa ba mu ya sai yara. To saboda haka mun yi alƙawari a bara a nan, kuma Allah ya tabbatar da wannan alƙawari, mun gayyace shi kuma ya zo ya yi maulidin, kuma ba zuwan ƙarshe kenan ba. Muna fata nan gaba idan wani maulidin ya tashi za mu sake gayyarsa ya sake halarta, tun da mun aiki ne wannan. Illa ma sha Allahu. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum
Allah kuma ya kai ku gida lafiya.
Amin.
Maimaita mana.
Amin. Yan za a je a yi sallah, za a dawo, ba an tashi ba ne ba.
Maganar salatul fati da tabo, wanda kowace marra ɗaya tana daidai kowane salati marra 600,000. Marra ɗaya tana daidai da kowane salati 600,000. Kuma haka Allah ya so. Yanzu da Ikwe yana daga cikin sharrul bariyati, amma hotonsa ana sai da shi ₦500. Abubakar Tafawa Balewa yana daga cikin khairul bariyati musulmi, amma hotonsa ana sayarwa ₦500. Wa zai canja wannan? Wai nawa ake sayar da hoton Tafawa Balewa? 5. Nawa ake sayar da hoton Dr. Azikiwe? ₦500. To wa zai iya canja wannan? Tunda haka gwamnati ta yi. To gwamnati ta yi, baka da ikon canja balle Allah. Wata na samu malaminmu Sheikh Abdulkadiri na Zaria, na tambayi na arga ta wani su yan ɗariƙa ina suka samu cewa salatu fati tana daidai da kowane salati sau 600. Sai ce ai mun sha na ɗariƙa na sallamawa ne, ba a jinjina, sallamawa ne. Na ce na sallama, ina neman inda suka samo ni. Sai ce a'a, ai sallama ake na shan ɗariƙa. Ne to ai ni na samo wurin da suka samo din. Ya ce a ina ne? Na ce Ƙur'ani. Ya ce a ina ne? Na ce Ƙur'ani ya gaya mana ko wani dare mai awa 12 amma ya fi wata 1000. Lailatul qadri khairun min alfi shaharin. Dare ɗaya mai awa 12 amma ya fi wata 1000n da ba irinsa a ciki. Wata 1000 kwana nawa ne? 30,000. Khairun ɗin a sa kowane wata ya cika ba nukusani, 30,000. To dare sau 30 ba yin wata, sai an haɗa da wuni 30 tukuna su yi wata. Kenan 30,000 ɗin nan na dare.